Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa kotu ta umarci a ci gaba da tsare mutanen da ake zargi da alaƙa da shahararren ɗan ta'addan nan, wato Bello Turji. Mutanen da gwamnatin tarayyar Najeriya ta gurfanar a gaban kotu bisa zargin aikata laifukan ta'addanci tare da kasurgumin ɗan fashin dajin nan, wato Bello Turji, sun musanta tuhume-tuhume guda 11 da aka yi musu a gaban kotu. Turƙashi babbar magana. Wata babbar kotun tarayyar Najeriya da ke Abuja, babban birnin Najeriya, ta bayar da umarnin ci gaba da tsare wasu 'yan ta'adda guda uku daga cikin mutum takwas da ake zargin su da alaƙa da kasurgumin ɗan fashin dajin nan Bello Turji a gidan yarin Kuje. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama tsaf, sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda aka yi a wannan kotu yayin da aka fara zaman shari'a da kuma abin da alkali ya bayyana akan waɗannan mutane da ake zargin su da goyon bayan ta'addanci da kuma taimakon su Bello Turji. Amma kafin nan, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika, ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Mutanen da gwamnatin tarayyar Najeriya ta gurfanar a kotu bisa zargin aikata laifukan ta'addanci tare da kasurgumin ɗan fashin dajin nan Bello Turji sun musanta tuhume-tuhume 11 da aka yi musu a gaban kotu. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja, babban birnin Najeriya, ta bayar da umarnin ci gaba da tsare wasu 'yan ta'adda guda uku daga cikin mutum takwas da ake zargin su da alaƙa da kasurgumin ɗan fashin dajin nan, wato Bello Turji, a gidan yarin Kuje. A ranar Litinin ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta gurfanar da mutanen a gaban kotu bisa zargin aikata laifukan ta'addanci, ko da yake sun musanta tuhume-tuhume guda 11 da zargin aikata su. Alƙalin kotun, mai shari'a Emeka Nwite, ya bayar da umarnin ci gaba da tsare Musa Muhammad Kamarawa da Abubakar Hashimu, wanda aka fi sani da Dakta, da Samuel Chinedu har zuwa ranar 10 ga watan Fabrairun shekara mai gabatowa ta 2025, inda za a ci gaba da zaman shari'ar. Duk da cewa sunayen mutane takwas aka gabatar a kotun, amma mutum uku ne suka hallara, sauran kuma ana ci gaba da neman su ruwa a jallo. Tun da farko dai sunayen mutane huɗu lauyan gwamnati David Kaswe ya gabatar a matsayin waɗanda za su hallara a gaban kotun, ciki har da Loki Chukwuma, amma sai mutum uku kaɗai suka gabatar da kansu ga mai shari'ar. Ga laifukan da ake zargin waɗannan mutane da aikatawa. Ana zargin waɗanda ake tuhuma ne da samar da haramtattun kayayyaki, wato na aiki, ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda ƙarƙashin jagorancin Bello Turji da Kacalla Halilu da Ɗan Bukolo da Lawali da Atarwatse da Buderi da dai sauran shahararrun 'yan ta'adda, daga ciki har da miyagun ƙwayoyi da tabar wiwi da kayan abinci, kayan soji da na 'yan sanda da makamai. Kazalika ana zargin su da samar da takalma da huluna da kayayyakin gini da buhunan siminti da ƙusoshi da sanduna da sauran kayayyaki ga sansanonin 'yan ta'adda da ke dazuzzukan jihar Zamfara da Sokoto da kuma jihar Kaduna. To, masu sauraron mu, wannan shine a taƙaice yadda aka yi a kotu yayin da aka gurfanar da waɗannan mutane waɗanda ake zargin su da taimakon 'yan ta'adda da kuma wato ta'addanci a Najeriya. Kamar yadda kuka sani, Bello Turji yana ɗaya daga cikin shahararrun 'yan ta'adda waɗanda suke a dajijjikan jihar Zamfara, wanda suke kashe mutane babu gaira babu dalili tare da kai hare-hare, wasu lokutan ma musamman har da kama mutane domin su karɓi kuɗaɗen fansa. Haka zalika waɗannan mutane su sai ake zargin su da taimakon waɗannan 'yan ta'adda yayin da su kuma suke a can daji. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da dukkanin masu goya musu baya.
Muna kuma fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku huta lafiya.